Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, da fatar kuna cikin ƙoshin lafiya. Ci gaba a cikin shirinmu na digital marketing. Insha Allahu yau za mu ci gaba a cikin darussanmu. Yau za mu yi magana akan abin da ake kira da CTA. Abin da ake ce ma CTA shine call to action. CTA kalma ce da ake gayyatar mutum ya ɗauki mataki. Kalma ce da ake amfani da ita domin idan ka yi posting na business ɗinka mutum ya sayi. Wasu kalmomi ne waɗanda ake amfani da su na jan hankalin kwastoma. Misali, aiko mana da saƙo yanzu. Misali, idan ka yi posting na kayayyakinka, ƙarshen posting kana iya sa ka aiko mana da saƙo yanzu, ko kuma danna follow don ƙarin bayani domin ya kai ka ga abin da kake son ka sayi, ko kuma yi oda yanzu, yi oda kayayyaki yanzu, kira wannan lambar yanzu. Duk kalmomi ne da ake amfani da su domin jan ra'ayin kwastoma ya sayi kayayyaki. Don haka kowane posting da mutum ya yi ya kamata ya ƙare da CTA, call to action, wata kalma wadda za ta jan ra'ayin kwastoma. Misalin Facebook post, idan kana son ka yi posting wanda zai jan ra'ayin mutane, misali kana iya rubuta kana neman gyaran BVN ko NIN cikin sauri. Kalma dai wadda za ta ja ra'ayin mutum. Sai misali kilan a Mubarak Business Solution muna taimakawa mutane wajen gyaran suna, gyaran ranar haihuwa ta BVN da NIN number, sabunta lambar waya na BVN da NIN number, sake fitar da BVN slip ko NIN slip. Tuntuɓe mu yanzu domin fara aikinka. Duk wagga kalmar ta tuntuɓe mu yanzu domin fara aikinka kalma ce ta jan ra'ayin kwastoma. Don haka ya kamata duk waɗannan abubuwan ka kiyaye su. Don haka shi ake kira CTA, call to action. Allah shi taimaka.